Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV wacce take a YouTube. Yau insha Allahumma rabbi zan yi mana bidiyo ne akan idan ka manta password ɗinka na wani account da ka taɓa buɗewa, to insha Allahu za ka iya gano shi ko da kuwa ba ka yi forgot password ba, musamman idan layin naka ya ɓata. Sau tari layukan wayoyinmu sukan ɓata ko wayar ta ɓace, gashi mun buɗe wani account mai muhimmanci, ƙila Facebook ne ko wani account na social media, wanda kuma mun manta password ɗin, gashi layin baya nan bare mu yi forgot password su turo mana code. To insha Allahumma rabbi za ka iya gano password ɗin ta wata hanyar mai sauƙi, amma sai idan ya kasance ka taɓa saving password ɗin ga Google. Na san kuna yawan ganin da zarar kun ƙirƙiri password na wani application ko wani platform, kamfanin Google yana ba ku damar ku yi saving na password ɗin. To da zarar kun yi saving zai ajiye maku shi saboda irin haka idan ta faru. Yadda abun yake shine idan kana neman password naka na kowanne kala account ne, to sai ku biyo. Idan kana so ka ga password naka na kowanne irin account ne, to sai ku biyo mu cikin bidiyon don ganin yadda za ka gano kuma ka lalubo password ɗinka na kowanne irin account ka taɓa buɗewa ba tare da wata matsala ba. Da farko dai za ka shiga cikin menu ɗinka. Yayin da ka shigo cikin menu ɗinka, za ka yi ƙasa ka lalubo application ɗinka na setting. Yayin da ka lalubo application ɗinka na setting, sai ka buɗe shi, ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Yayin da ya buɗo maka fuskarsa kamar haka, sai ka yi ƙasa ka je ka lalubo Google. To kana lalubo Google, sai ka taɓa Google ka shiga kamar haka. To Google account yana buɗe maka fuskarsa kamar haka. Za ka ga zaɓuɓɓuka ga su nan iri daban-daban. To sai ka taɓa wannan na biyun, shine ga shi nan autofill, ka shige shi kamar haka. Bayan ya buɗo ma fuskarsa kamar haka, sai ka sake taɓa wannan autofill with Google ɗin nan, ga shi nan na farko kamar haka. To yayin da ya buɗo maka fuskarsa izuwa a haka autofill Google ɗinka, to sai ka yi ƙasa. Yayin da ka yo ƙasa, ga shi nan za ka ga ga personal information ɗinka nan, ga kuma Google Password Manager nan. Sai ka taɓa Google Password Manager ɗin don ka lalubo password na kowanne account ka taɓa buɗewa. To yana buɗo maka fuskarsa ga shi nan kamar haka, ga shi nan zai nuna maka dukkanin wani platform ne ko account ne ko Facebook ko na social media ne ko ma na wanne iri ne, ga shi nan duk zai nuna maka duk wani application da ka taɓa buɗewa a wayarka kuma ka yi saving ɗin password ɗinka. To sai ka zaɓi, sai ka lalubo wannan application ɗin, ga shi nan kowanne ga sunan application nan da dama za ka gani a cikin wayarka idan har ka yi saving ɗin password ɗinsu. To sai ka lalubo wannan account na wannan password ɗin. Kana lalubo sunan wannan account ɗin, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka, kamar a ce wannan ne. To yana buɗo ma fuska kamar haka, zai buƙaci ka sa password ɗinka, amma password na waya, na wannan wayar da kake amfani da shi, ma'ana security ɗin da kake shiga da kake buɗewa ka shiga cikin wayar tukuna. Idan pattern ne, sai ka sa ɗan yatsanka na pattern. Idan kuma fingerprint ne kai, sai ka sa fingerprint. Idan kuma pattern ne, sai ka sa pattern. Idan kuma pin ne, sai ka sa pin ɗinka ka shigo. To zai nuna ma fuska kamar haka. To da ya nuno ma fuska kamar haka, gashi nan zai nuna ma Idan da Google account ka yi saving ɗinsa, gashi nan zai nuna, ka buɗe application ɗin, zai nuna ma Google account. Gashi nan shine a farko, ga sunan application ɗin nan daga sama a farko, ga kuma sunan Google account ɗin da ka buɗe account ɗin da shi, ga kuma password ɗinsa nan na biyu shine. To kana taɓa wannan mai kamar idanun, za ka ga password ɗin ƙarara ta buɗe maka kamar haka. Kana taɓawa kamar haka, za ka ga password ɗin ya buɗe maka. Amma mu za ku ga muna rufewa ne ba don wani abu ba sai don tsaro, ba don tsoro ba. Za ku ga wasu guraren da dama mukan ɓaɓɓoye, mukan rufe don tsaro ba don tsoro ba. To kana zuwa nan, gashi nan, idan copying ɗin password ɗin za ka yi, sai ka taɓa wannan gurin, gashi nan ɓangaren hannun damanka na kusa da idon, sai ka taɓa shi. To shi kenan, gashi nan ta nuna ma copying. To shi kenan, sai ka fita ka shiga ka je ka yi download ɗin wannan application ɗin. Kana yo download ɗin wannan application ɗin, sai ka sa password ɗinka, shi kenan sai ka shigar ka ci gaba da amfani da kayanka ba tare da wata matsala ba. To wannan shine yadda ake lalubo kowanne irin password na kowanne irin account ka buɗe ko platform cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Don Allah ɗan uwa, in ya kasance wannan shine halartarka na farko a cikin wannan channel mai suna Injiniya Danjuma TV, don Allah ku daure ku danna mana subscribe. Idan kuma dama kana cikin channel ɗin, to don Allah ku daure ku danna mana like, domin danna like ɗin naku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen sake yi muku wasu bidiyoyin ba tare da ɓata lokaci ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.